Yawwa Umar, wai ko dai kai ka ɗauki kuɗin nan? A'a, ya na ga duk kun girgiza. In kai ne kawai ka gayi muna kai ne.
Ni fa ba ni na saci kuɗin nan ba. Kuma ina da yaƙinin duk wanda ya saci kuɗin nan ko ma wane ne sai ya ɗauko shi ya dawo da su da kanshi da hannunsa.
Allah ya bayyana su.
Har yanzu zuciyarka bata gama yarda Umar ne ya sace min kuɗin nan ba ko?
Hajiya, ganin ni in nisa baki na kawaran ki yana ɓaci, shi yasa ni bi shiru na ni kama baki na.
Dole raina ya ɓaci ai, saboda na kaman kana goyon bayan shi.
Wa ni? A Allah ya sauke ya goyon bayan wani hajiya, ni dai ba ni goyon bayan kowa, amma Umar, in ka san ka ɗauki kuɗin nan, dan Allah ka taimaka ka hito da su.
Wallahi ban taɓa cin amanar wani ba, kuma ba zan taɓa ci ba.
To bari mu tambayi Usman. Usman.
To shi za ku je ku tambaya.
To hajiya, dan ba minti 2.
Ka je kai tunani tunda kana da sauran lokaci.
To kai Umar, wa kake tsammanin cewa yana da sa hannu a ɓata waɗannan kuɗaɗen?
Eh, gaskiya ina zargin Usman yana da masaniya a batan wannan kuɗin.
Kana da wata hujja?
Ban da wata cikakke hujja, amma dole yana da alaƙa da batan wannan kuɗin.
To me dalilin ka na cewa haka nan?
Ranka ya daɗe, tun da farko ya nuna yana buƙatar mu raba naira miliyan 6.
Ai ni na tsaya iya matsayin da Allah ya aje ni, domin ko ni ba na cin haram.
Saurara man, ban tambaye ka ba, ka saurara man. Umar, ci gaba.
Raba naira miliyan 6 wanda suka ragu a cikin kuɗin da ta turo. Ni kuma ban bashi fuska ba, ban yarda da hakan ba.
Ni ban faɗa maka ba.